أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على
محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta dare na ranar Litinin, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 9, hijira 1446. Mun haɗe a fagen tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma a yau bayan mun ƙara suratul Taha za mu je sura ta 20 ko a cikin jerin surorin Alkur'ani, ko 19? Oh, ba mu ida ba ko? Oh, ƙwarai ko, ƙwarai ko. Aya na nawa ne? To, Shehu Royal, idan ka zo ka canza unwani kenan, mun aje bisa kuskure, na rubuta unwani na mun abin nan. Ashe ina za mu tashi? Aya 100 da, okay. Kenan mun ƙare inda Allah ke cewa ka yi haƙuri akan abin da suke faɗa. Nan muka tsaya ko? Ka yi tasbihi da godiyan mai renonka kamin fudowar rana da bayan da kamin faɗuwanta, kuma da wani yanki na dare ka yi tasbihi da gehen ini, hakan zai sa ka samu yardan wa Allah. Nan ne muka tsaya ko? To, za mu tashi kenan yanzu a cikin suratul Taha har yau, aya na 131. Shehu Royal, ka gyara. To, sai Allah ya ce wa annabinsa, wala tamuddanna inaka ila ma mata'ana bihi azwajan minhum zaharatal hayatid dunya linabtinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Ya annabin rahama, wala tamuddanna inaka, kada ka mika idanuwanka, ila ma mata'ana bihi azwajan, ga abin da muka ji yanda waɗansu daɗi na matattaki, minhum, wa'inda muka ba su, garka damu da wannan. Duk irin tarkacen kalan matocin matattakin da suka a'aje, kada wannan ya ɗaukan ma hankali. Zaharatal hayatid duniya, fulawa ne, ƙawa ne na rayuwar duniya. Shi ko ya ce wannan abu fulawa ne, yana da quality, hure yana da quality, irin kyawun daga hure ya kamata a ce yana iya karko, amma bai karko. Ga da kyau, amma da yatsa in ka mai haka sai ya mutse, in ya faɗi ƙasa sai ya yankwane. Kawai ƙyalƙyali ne kawai, amma bai da quality. To saboda haka sai Allah ya ce wannan ƙawa ne kawai na rayuwar duniya. Sannan mun musu wannan ne, muka ba su wannan damar, linaftinahum fihi, dan mu jarabce su a wannan ni'iman da muka ba su, kawai a matsayin jarabawa ne da ibtila'i. An gane? Wa rizqu rabbika, arzikin mai renonka wanda ya tana dama, khairun wa abqa, shine mafi alkhairi kuma mafi wanzuwa a ranar kiyama. Saboda haka gakka damu da duk wani kawan duniya da kyale-kyale da ke ga waɗansu da kai baka da. Almuhimmu dai ka samu aminci da sikka da Allah da ɗamfaruwa da Allah, da kai ma kana da taka wata gwamnatin da Allah ya shirya ma ta daban wadda tafi wannan duniya. An gane? Domin a aljanna Allah ya ce wa iza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Yace idan ka kalla a can, ma'ana kai hangi aljanna, to kuwa aljanna ne zaka ga ni'ima tukewa, kurewar ni'ima iya aljanna ne.
Wa mulkan kabira, nan zaka ga mulki, kowa sarki. An gane? To tanadin da Allah ya a can ya fi maka na duniya ɗin nan. To sai me? Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah ce wa annabinsa, wa amur ahlaka, ka umurci iyalanka, iyalan gidanka, bis salati, da sallah. Nan umurni ne hasa daga annabi zuwa iyalan gidansa. Su ko iyalan gidan manzan Allah sanannu ne, su ne ahlul kisa. Su waye ahlul kisa? Su ne waɗannan biyar: manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, da Imamu Ali alaihi salam, da Fadima Zahara salamullahi alaiha, da Hassan da Husainu. Su ne waɗanda annabi ruhi da bargo ya ce, "Allahumma haula ahlul baiti," ko "Allahumma haula ahli," ya Allah, waɗannan ne iyalaina. Allah ya saukar da aya yana cewa, "Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirukum tadhhira." To wannan gidan dama gidan Imamu Ali da Fatima da Hassan da Hussein tare da gidan manzo Allah yake cike yake. Cikin gida guda ne, an gane? A ciki yake, ba wai waje yake ba. To sai Allah ya ce wa annabinsa, ka umurci iyalanka da sallah. Sai da annabi rahama, wani riwaya yayi wata 9, sai duk ranan Allah, duk lokacin sallah zai zo ya tsaye a wannan kofan Ali da Fatima salamullahi alaiha, yayi kira yana, "Ya iyalan gidan annabta, as-salatu yarhamukumullah, lokacin sallah, Allah ya ji kanku." Ya wuce. Sai da yi wata 9 yana wannan wazifa ta umurnin su da yin sallah, ijlalan ga Fatima Zahara. Manzan Allah bai buga ƙofa, kira yake yi a wurin. Gidan girma ne. Sai Allah ya ce masa, na'am, wastabir alaiha, ka yi haƙuri a kanta, domin sallah sai an yi haƙuri. Aiki ne na yau da kullum, ba aiki ba ne wanda ake yi yau yalla sai sati ko kuma sai baɗi. Duk abu in ya zan riƙaƙƙe ne, to sai an yi haƙuri. Wannan yasa ta gagari wasu, ta gagari gayu, don ba wai wancan mashin na gagari gayu ba, sallah ta gagari gayu, ta gagari wasu da yawa da ba su iya ta. An gane? To sai Allah ya ce, wastabir alaiha, ka yi haƙuri akan ita sallah ɗin nan ya manzan Allah. La nas'aluka rizqan, mu ba mu tambaye ka wani haraji, wasu kuɗi da zaka tara muna ba. A'a, nahnu narzuquka, mu ne za mu arzita ka ya annabi rahama. Wal aqibatu littaqwa, ƙarshe mai kyau ya tabbata ga mai tsoron Allah. Eh, nan za a samu ƙarshe hatma kyakkyawa. Allah ka yi muna wannan. Sai Allah yake cewa, oh, ban ji ba? Na'am, su kafiran Maka kenan waɗanda ke jayayya da annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Allah ya ce, wa qalu, suka ce, laula ya'tina bi ayatin min rabbih. Shin ya ce mana shi annabi ne, je kada ne Allah ya aiko shi? Me ya hana ya zo mana da wata aya daga mai renonsa wadda za mu gane cewa shi annabi ne? Yanzu shin annabi ko bai zo da ayar ba? A ya zo da ita, ba su dai gaskanta ba, amma ya zo da aya. Ai duk wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, ka gan shi yana karatu, ayan kai ƙarshen aya, ko ba gaba ne? Ya zo muku da maganan da ya ƙalubalanci duk fusaha'ul Arab, ya ce su zo da irinta, kuma an ka gaza. To ai aya ta ƙare. To saboda ka ya zo musu da aya, ba zai su imani ba ne. Allah ya ce, awalam ta'atihim awalam in ta'atihim bayyinatun ma fi suhufil ula? Ashe hujjoji bai zo musu ba na littafan, na abin da ke cikin littafan farko? Ma'ana ga annabi na ba ku labarin Attaura da Injila. Shi ba zamanin Musa ya rayu ba, bai addinin Yahudanci, bai addinin Kiristanci. An gane? Sannan ga yana labarta muku abin da ke cikin Attaura da Injila. Wannan ba aya ba ne? Aya ne. Sai Allah yake cewa, walau anna ahlaknahum bil azabin min qablihi, da a kaddara a ce, domin ta law harful imtina'il jawabi ce, an gane ko? Limtina'i sharɗi, ita sharaɗinta ya hannu.
Da a kaddara a ce mun halakan da su, inji Allah, bi azabin, da wata irin azaba, min qablihi, kamin zuwan manzan Allah da Alqur'ani, sai Allah ya halakan da su. Laqalu, ran kiyama za su ce, rabbana, ya mai renon mu, laula arsalta ilaina rasulan, me ya hana ka aiko mana da jekada ya muna gargaɗi mu yi imani? Baka muna haka ba Allah. An gane? Kaga dan adam kenan, inda a ce Allah ya halakan da su kafin zawar manzan Allah da Alqur'ani, to ran kiyama suna da me? Hujja a gaban Allah. To shi sa Allah ya aiko annabawa da manzanni, li Allah ya kuna linnasi hujjatun ba'da ko ala Allah ba'da rasul, dan kada dan adam ya samu hujjar da zai kafa ma Allah bayan aiko annabi. Wannan yasa ranan kiyama idan ɗan wuta suka je ma ƙofar wuta, sai sa'alahum hazanatuha, sai masu tsaron wuta su ce musu, alam ya'tikum nazir? Da kuka rayu a duniya mai gargaɗi bai zo muku ba? Saboda da mamaki a ce an maka gargaɗi kuma ba gargaɗu ba. An gane? Misali, kana gudane da mota a guje, sai ka cimma fano yana nuna maka gada ta kare, sai kake ɗauke kafa. Haka ne fa ake yi. Kun gane? Ga fano ya gwada maka a gaba gada ta kare, sai ka ƙara wuta. Wugo! Akwai ganganci ko babu? To shi ne aka yi. An aiko mana mai gargaɗi, ya sa ya haɗa mana sample ɗin haɗari, ya ce gaba fa akwai wani musiba, in an kai kaza muka ƙi muje. To shi ne sai masu tsaron wuta su ce musu, alam ya'tikum nazir? Mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala, su ce ya zo muna. Qad ja'ana nazir, ce lalle mai gargaɗi ya zo muna, amma mun karyata shi ne. Sai su fara tambaya ko akwai dama a ɗan maido mu baya. Allah ce ina, innaha kalimatun huwa qailuha, magana ce kawai ta banza da suke faɗa. Wa min wara'ihim barzakhun, a bayan su akwai wani shamaki, duk wanda ya zo bai dawo, an kare. Allah ya kare mu. To sai me? Na'am, sai Allah ya ce inda mun halakan da su kafin zuwan manzo, da za su ce wa ya Allah, me ya hana ka aiko mana da jekada? Fanattabi ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nazilla, tun ba mu ga kaskanci irin wannan ba, ga mu dame da maruruwa, wa nakhaza, mu ga walakanci. Babu kaskanci irin kaskancin lahira ya jama'a. Babu walakanci, duk wani walakancin duniya bai kai walakancin ranar kiyama ba. Duk yadda yake saboda walakanci a rayuwa, wallahi baka ga walakanci ba sai wanda aka walakanta ranar kiyama. Innaka man tudkhilan nar faqad akhzaytahu. Allah, duk wanda ka shigar da shi wuta, lalle Allah ka walakantar da shi. Oban walakanci na rayuwa babu irin na kiyama, babu. Sai su fara wannan nadama, suna me Allah ce sai su fara, za su faɗi haka, inda ba mu aiko annabi su me yasa ba a aiko musu annabi ba su bi ayoyi kamin su kaskanta su walakanta. Allah ce qul, ka faɗa gare su ya annabi rahama, kullum mutarabbisun fatarabbasu, duk wanda zai zauna jira yayi jira. Ba an muku gargaɗi kun kiya ba, ba an fada muku ni'imomin Allah ba ku karɓa ba, ba an yi gargaɗin narkon azaban Allah ba ba ku ji ba. To duk wanda zai zaman jira har sai ya gani ya jira ku, ai zai gani. An gane? Fa sata'lamun, da sannu za ku sani, man ashabu sirati sawi, suwaye ma'abuta hanya miƙaƙa, wa man ihtada, kuma da sannu za ku sani wane ne wanda ya shirya ga abin da Allah ya aiko. Dan haka yanzu Allah ya aiko annabi, uzuri ya ƙare. An gane ko? Uzuri ya ƙare. Allah ya yanke ma bayu uzuri, ya rage wajenka. In ka ji baka yadda ba, to shikenan sai ka yi jira ɗin har ranar ta zo, kuma za ta zo ɗin. Ina ba da fahimce ni. Kaga wani tawagan jama'a guda ne suka kace laya, suka ce maka wala wani gargen zakoki na kore da mu. Ya ce kai, ƙarya kuke. Sun ka danna sun ka wuce a guje. Kai ko kana zaune, idan akwai zakokin za su zo ko ba sa zuwa? To in sun zo din ai zaka gane. Haka ne ko ba haka ba? To shine misali abubuwan da ke faruwa ga al'umma a yau. Duk labari ake badawa kana ganin kawai abin ba haka ba ne. Ana tahiya za a yi kana ga lokaci bai yi ba. Ana akwai hadari kana ganin sassauƙa ne. To sai ran da ya zo gab ka samu kanka, sai gane al'amarin ya wuce duk tunaninka, ya wuce. To ina ga wannan shine ƙarshen ita wannan sura ɗin ko? Da mun ci da wuri har na Rubuta unwani na sura na gaba, insha Allah. To, Allah ya ba mu albarka abin da muka karanta. Wannan sura ita ce Suratul Anbiya'i, sura annabawa, makiya, sura ce ta sauka a garin Makka. Wa adadu ayatuha, adadin ayoyinta 112 aya, tana da aya 112 adadin ayoyin. Ana kiranta sura annabawa. Ita daga fadalan wannan sura, ruwiya anin nabiyil akram sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an ruwaita daga manzalai sallallahu alaihi wa alihi yana cewa fi fadli tilawati hadhihi sura, a cikin fadalan karanta wannan sura, annahu qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzan Allah ya ce, man qara'a suratul anbiya, man qara'a, na'am, suratul anbiya, ko karanta suratul anbiya, hasabahu Allahu hisaban yasira, ran kiyama Allah zai mai hisabi sassauka. Ma'ana idan ka lizimce ta da nufin hakan, Allah subhanahu wataala ran kiyama zai masa wannan hisabi. Manzali sallallahu alaihi yana cewa wa man qara suratul anbiya, na'am, afwan, an ji daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam yana cewa man qara suratul anbiya, ko karanta suratul anbiya hayyan hubban laha, yana mai so gare ta, kana kamar rafaq annabiyina, zai zamo kamar wanda yayi tafiya tare da annabawa. An gane? Ajma'ina, baki dai, fi jannati na'im, a cikin aljannan ni'ima. Wa kana muhiban, zai zamo Allah zai bashi haiba. Idan mutum na son haiba, ya lizimci karatunta. An ji ba? Fi ayunin nasa, idanuwan mutane, hayatar duniya, a rayuwar shi ta duniya. Wannan yana da kaɗan daga cikin ababu wanda ita wannan sura, fadalan wannan sura. To, juml abin da suran ya kumsa, ita wannan sura an kira ta da sura annabawa ne saboda an ambaci annabi 16 a ciki. Annabawa ɗaya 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 waɗanda an ka sarraha sunansu, ba waɗanda ba a sarraha ba, waɗanda dai aka kama sunansu aka ambata. Allah ya ambaci annabi 16 a cikin wannan sura ɗin nan. An gane? Amma waɗansu ta hanyar ishara za mu ga da su ake, irin Musa da Haruna da Ibrahim. An gane ko? To, akwai waɗanda ma'ana ba a sarraha a cikinta ba, amma mafi yawa waɗannan annabawan da aka ambata sun hada da Annabi Musa da Haruna da Annabi Ibrahim. An ambaci Annabi Lot alaihi salam, an ambaci Ishaqa a wannan sura, an ambaci Annabi Yaqub alaihi salam a wannan sura, haka Nuhu salamullahi alaihi, an ambaci Dawudu da Sulaiman alaihi salam, an ambaci Annabi Ayuba, an ambaci Annabi Isma'il zabihullah, an ambaci Annabi Idrisu, an ambaci Zulkifil, an ambaci Zinnun, an ambaci Yunus, an ambaci, na'am, Yunus, an ambaci Zakariya da Yahya alaihi salam. Wayannan annabawa jeri 16 duk Allah ya ambace su a cikin wannan sura. Ita wannan sura, kamar yadda aka san surorin Makkiya, suna magana ne akan aqida na addini, keɓe mas'ala na mutuwa da rayuwa bayan mutuwa. An ga to tana da tarkizi akan wannan. Sannan wannan sura tana gwada mana cewa ibada gaba ɗaya ta Allah mahalicci ne, wa annahu la khaliq wa la ma'buda, cewa babu mai halitta, la khaliqa, ba mai halitta, wala ma'buda, ba abin bauta siwahu sai shi. Shine abin da wannan sura za ta yi magana a kansa. Sannan za ta yi magana ƙarshe akan cewa gaskiya tana yin nasara akan ɓanna, tauhidi yana yin nasara akan shirki, sojojin adalci suna yin nasara akan sojojin shaidan. Wanda duk da al'amari ya faru, in an buɗe jabha tsakanin tauhidi da shirka, tauhidi ka nasara. Idan aka buɗe jabha, an gane, tsakanin sojojin Allah, ma'ana waɗanda suke bin Allah, da maƙiya Allah, ƙarshen al'amari masoya Allah ke yin nasara. Wannan alƙawari ne na Allah. Wa kana haqqun alaina nasarul mu'minin, haƙƙi ne ya zama haƙƙi akan mu, inji Allah, mu agaza mu mu'minai. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Iqtiraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ya ce iqtiraba lin-nasi hisabuhum, ya kusato ga mutane, hisabin da Allah ya tanada zai musu ya kusato. Wannan wasu suka ce a iqtiraba lin-nasi hisabuhum, ai mutuwa ajalinsu ya kusato.
Wanda shine farkon hisabi na kabari. Sai a'a, ayan nan tana magana ne akan hasharu al-kubra, an gane, tashi babba na alƙiyama. Shine Allah ce iqtiraba lin-nasi hisabuhum, ya ku hisabin mutane na ayyukan da suka aikata yayi kusa da su, amma wahum fi ghaflatin mu'ridun, halin da suke cikin rabkana kuma sun bijire ga wannan koyarwa ta Allah subhanahu wataala. Ga gargaɗi ya zo musu daga Allah, ga mai gargaɗi ya zo musu cewa ƙiyamansu ya kusa tsayuwa, wanda Allah zai musu hisabi, amma kuma su rabkana suke, ba su wasu ba. Wannan ayan ko wannan sura ta soma da wannan gargaɗi. A mukalli daga lokacin annabin rahama sallallahu wa alihi, yanzu kamar shekara kusan 1400 da goma sha wani abu za mu cewa, ko da 15 yalla ko 16 ko saukan Qur'ani. Allah yake cewa mai alƙiyama ta yi mai ta kusa. Har a wani aya Allah ce iqtirabatu sa'a wan shaqal qamar, alƙiyama ta kusa, wata ya tsage. To daga sadda Allah ce ta yi kusa, yanzu shekara 1400. Mun bayyana an ci shekara 1400. To ya kaga an zo gehe ƙwarai. Allah ya ɓoye kiyama ne, amma idan har Allah ya ilanin ta tun shekara 1400, to na wannan karni ai suna gefe ne. Ina ba za bai je ne sanin lokacin ta yana ga Allah. Ilmin alkiyama yana inda Allah, ba ta zuwa sai bagtatan ba shiri. Allah bai sanar da kowa lokacin tashin kiyama ba. Sai Allah yake magana akan halin mutane: ma ya'tihim min zikrin min rahmani muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Ma ya'tihim, Allah ce babu wani abu da zai zo musu min zikirin min rabbihim, na wani ambato daga mai renonsu. Ma'ana babu wani annabin da zai zuwa da wani saƙo daga Allah muhdasin, wanda ke fararre, illa stama'uhu, face sai sun saurari wannan saƙon, wahum, halin da yal'abuna, suke wasa, ba sa karɓan abin biljiddi, da wasa suke karɓansa. A ƙarƙashin wannan aya akwai wata hadisa da ta faru a duniyar musulunci da ake kiran wasu jama'a Mu'tazila, waɗanda da gangan a wancan zamani hukuma ta ƙirƙiri wata aƙida wai ƙur'ani fararre ne ko da daɗe ne. Jama'a, an ɓata lokaci akan wannan matsala, kuma da gangan gwamnatin Abbasiyya ta ƙirƙiri wannan matsala ta khulqul Qur'an. Duk wanda yake karatun aqida yana ji ana magana Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne. An gane? An wahalar da maluma sosai, kuma an shagaltar da su daga siyasan abin da ke faruwa a daular Abbasiyya da wannan ƙadiyya tafiha wadda bai dace a bata daidai da ini ɗaya ba, domin abu ne da Allah ya riga gama shi. Abin da suke cewa, in ka ce Qur'ani daɗaɗɗe ne, wane ne ƙadimul azali? Allah. Kenan yanzu abin da aka ƙadimul azali nawa ne? Biyu ne. In ka ce muhdasin, fararre ne, a gane? Kenan yanzu yaushe ne Ƙur'ani ya zama muhdasi? Kana nufin cewa a shubuhohinsu ita wannan magana ta Allah fararra ce, dama ilimin Allah bai babu Ƙur'ani? Kun gane? Amsa, akwai shi a ilimin Allah, amma farar da shi, domin sarihin aya ya nuna Alƙur'ani muhdasin, haka Allah kira shi. Wani ka ce muna ƙadimun ne, sabawa ne game wannan aya. An gane? Na'am, ƙadimun ne a ilimin Allah, amma lokacin wahayinsa muhdasin ne. Malam, akan wannan mas'ala an ɓata goran tawada, maza sun sha duka, an tunkuɗa wasu gidan yari, wasu sun tafi inda Allah, kuma da ganga aka kirkire ta. Su ne Mu'tazila, wanda fin nihaya aqida ce da ta inqiradi, yanzu sai dai ka karanta ta a littattafai, babu Mu'tazila. To sai mai Allah ce lahiyatan qulubuhum, Za su saurari wannan saƙo, zukatansu suna shagalce, ba su kulawa, ba ruwansu, kaman ba da su ake ba. Wa asarrun najwa allazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, ma'ana wasu ta manzan Allah da iyalan gidan annabta, sun asirta ganawa, sun zo suna ganawa, ya zaka ya ce mana shi annabi ne. Hal haza illa basharun mislukum? Shin yanzu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya ce mana annabi ne, shi waye face mutum ne kama da ku? Ya za a yi mutum irin ku ya zo ya ce muku annabi ne? Afatatuna sihira wa antum tubsirun? Yanzu haka za ku je masihiri kuna kalla duk abin da ke yi sihiri ne. Yanzu wannan adalci ne? Ka kalli dan saƙon Allah, je kana Allah, ka ce mai dan sihiri. Ya zo da mu'jiza ka ce sihiri ne, ka ƙaryata. Haka suka faɗa wa annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Magana mai girma ne a kalli mutum mai girma kamar annabi rahama a ce mai dan dabo, domin ma'ana dan dabo maƙaryaci, ko ba shi ba ne? Dabo ba ƙarya ba ne? Duk wanda ya zaka yi maka dabo, ko baka gane yayi ba, ka san menene shi. Ina tambayan ku, maƙaryaci ne. Zahiri ka gani abin da yayi ga abu, kuma baka isa ka gane ya an ka yayi shi ba, kai baka san wannan ba, ko ba ga ba ne? Amma kuma a lokaci guda gunka menene shi? Maƙaryaci ne. Zai zo ya nemo zunduma kusa ya sata a hanci ne, ta ɓace kuma inci 6, wallahi inci 6 zai sa ya tausa ta yi tso, ya yi tso ta hito, ka gane? Kuma gaban ka na ya sata, amma yanzu duk da baka dai tabbata a hankali ba, kai ka san makaryaci na, wallahi ba cikin sata ba, ba ta yi kusa inci 6 mala a cikin hanci. Mala ai ko ta bi hanya akwai matsala. Gwada kurda dan kare ka gani wanda zai yi, inda zai zo inda yan turakun nan sai ka yi gwada. Amma haka zai zo da kusa inci 6 lokacin cikin hanci ne. To ko da baka gane huskar da an kai haka ba, dan sihirin kai baka san shi ba, amma dai kai ka san makaryaci ne. To haka suke cewa manzala sallallahu alaihi wasallam wa alihi dan dabo ne, makaryaci ne. In qala, martanin da annabin rahama ya ba su shine rabbi ya'lamul qawla fis sama'i, ya ce mai reno na Allah na ya san magana, ma'ana kwaffaɗe ta ya ɓoye ya gana yayi wata ganawa a sama, Allah ya sani. Wal ardi, duk abin da aka ɓoye ko aka faɗa na wata ganawa a doron ƙasa, wannan ganawar da aka yi a bisa doron ƙasa, Allah masani ne da ita. Allah ya san da wannan ganawa, babu abin da ke ɓoyuwa. Wa huwa sami'ul alim, Allah shine mai ji kuma wanda an masani. Allah yana ji kuma yana shi masani ne, ba jahili ba. Da haka duk abin da aka yi na ganawa a bisa ilimin Allah ake. Allah ya ce bal a'a, sun tafi gaba ga wannan maganan ce ma annabi dan sihiri, sun faɗi wata qalu adghasu ahlamin, suka ce ai kawai yaya mafarki ne. Duk wannan Qur'an abin da kuke karantawa kuke ji kawai a mafarki ne, yaya mafarki ne ba. Malam wanda zai saurari Qur'ani ya ce Qur'ani yaya mafarki ne, ai kin Allahnsa ya wuce nan ba, ya wuce nan ba malam. To in hakan ne kai ma ka kwanta kai mafarkin mana, ka zo da naka adghasul ahlam din. Kuna fahimta? Allah ya ce bal qalu adghasu ahlamin, a'a sun ce ma ai yaye mafarki ne. Bal iftarahu, a'a kirkira sai kirkiren alqur'ani yayi, ba Allah ya saukan da shi ba. Bal a'a huwa sha'irun, shi mawaki ne. Mawaki shi ne wanda yake sallama ma hiyalat ɗin shi, ya dinga faɗin magana mai yiwuwa da wadda ba ta yiwuwa, wadda ad daidai da wadda ba daidai ba. An gane? Shi ne da Hausa ake kira zulaƙe. Mawaƙa na yin zulaƙe. To wannan zulaƙe ɗin da ma'anan ƙarya, shi mani nau'i ne na ƙarya wadda mai waƙa yana iya zuwa ya faɗi ƙarya kuma shi kenan an san dai ƙarya yake yi, amma kuma sai a ji daɗi ai dariya. Shi ake kira zulaƙe. Bari in baku misali.
Lokacin da Ɗan Anace yake waƙansa ga gwaninsa, ya ce inda lahira ana buga kawo, ya ce da Wala Kiri ya ji kwalga gaba ne. Shi ma san ƙarya yake yi. Wannan magana ba bisa mizani ya yi ta ba, ko ya yi ta sama mizani? Akwai wani da ya isa mai jan ido, mai babban dance da zai bugi na makiri? Ai wurin wargi ake wargi. Eh, ko kusa ko mun gane? To kaga wannan hiyalati ɗin shi ya bi na wasami gwanin shi. Ya faɗi wata magana ne hiyali, ƙwaƙwalwar shi ta gwada mai gari zai ya burge ya yi. To abin da suke nufi haka ne fa annabi yake, ko ƙwaƙwalwar shi ne ke sawwala mai abu ya faɗa. Kenan abin da ke faɗa daidai ne. Yanzu abin da wani ɗan ana ce faɗa, mu maganan Shata, duniya ta mai daɗi, ya busa sigari, ya ce a sha ruwa, ce ba lahani ba ne. Kuma da gaske ne shan giya ba lahani ba ne? Da gaske ne lahani ne, an gane? Amma haka yake cewa a sha ruwa ba lahani ba ne. To bai wannan shine misali nake baku akan mawaƙi, mawaƙa kenan, a zulaƙen mawaƙa a duniya Hausa. Bibi Sani Sabulu yake cewa da kiɗin mu da jera nafiloli duk ɗaya a wurin Ubangiji. Ta ƙaƙa za a yi kiɗi ya zan da misalin nafila? Kuna ganewa? Ya ce da kiɗin mu da jera nafiloli duk ɗaya a gurin Ubangiji. Da Allah haka ne? Kai ka kai sallar nafila, shi na kiɗa kalangu, kuma a wurin Allah duk ɗaya ne. Haba jama'a, ya zai yi haka? A wani wuri da ya tashi zulaƙe ne, ya ce ni waƙa nake kama tafsiri, in wasu sun je a su ce wa'azi ne. Ya ga Allah zai yi waƙa da kalangu da ya da wannan tafsiri? Kun gane zulaƙe? In zan tai da yawa a mawaƙan Hausa, akwai da yawa abin da kira zulaƙen mawaƙa. To wannan shi ya zulaƙen mawaƙa. To haka suka ce wai annabi mai bal huwa sha'irun. Dan ku gane ma'ana abin da suke nufi. Yanzu irin waɗannan maganganun banzan, ai maganganun banza ne Sani Sabulu yake ga wannan magana nashi. Abin da Shata ke faɗa maganan banza ne, abin da Ɗan Ana ce ga ai maganan banza ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To haka suke nihi wannan hiyalat Qur'ani ɗin nan, wai hiyalat ne irin na mawaki. Shine bal huwa sha'irun, ja kai shi mawaki ne. Falyatina bi ayatin, in hakan ne shi annabi ne, ya zo muna da aya kama ursilal awwaluna, yadda aka aiko mutanen farko da aya, aka aiko musu annabi da ayoyi, shi ya zo da ayan mu gani. Da gaske ko annabi ya zo da aya ba? Ya zo da ayoyi. Shi kansa aya Allah ne. Shi kansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko bai zo da alqur'ani ba, aya Allah ne. Ya ishi mai hankali ya gane shi ayar Allah ne. Amma wanda bai shiryi karɓan saƙonka ba ko ya gamsuwa da zancenka, ya tanadi hujjoji dubu na bijire maka. Duk abin da zaka faɗa baya yarda, yana da mafita. Sai Allah ya ce, ah, ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. Abinda suka tambaya na a zo da aya, ai wayancan al'ummun da aka zo da ayan ba su yi imani ba, su kuma halaka su. Kuma in muka zo muku da aya kuka karyata, zan halaka ku, domin a tahaddi kun ka zo da ita. An gane? A mahallin tahaddi kuka zo, to in ko Allah ya muku kuka ki, halaka ku Allah zai yi. Mutane Annabi Salihu, na taɓa ku tarihin Annabi Salihu da yayi wa'azi shekaru 10, suka yi shekaru masu tsawo ba su karɓi wa'azin shi ba. Suka ce Annabi Salihu, su mutane ne suka ce Annabi Salihu, zo mu yi wani abu wanda wannan abin zai hutar da kai, hutar da mu. Sun kai ta bakin gari, sun shirya tsaf, suka ce Salihu, muna so mu kai ƙarshen wannan dambarwa mu da kai, mu dai ka ƙi bari mu shakata, mun ƙi bin ka, ka ƙi barin mu, to wallahi muna son ta yi kai, muna son ka muna wani abu, in ka yi wannan mun yadda kai annabi. Salihu ya ce menene? Ce suka ce mai ka hiddo mana taguwa a cikin dutse. Suka ribi wani ina irin dutsen nan Baƙin dutsen nan gungurmi. Da Allah yana alaƙa dutse da taguwa? Ina dai su ce ka hiddo mana zinari cikin dutsen nan, ma'aqul. Akwai abu ne daidai da hankali, ana iya samun zinari ko ƙarfe a cikin mi, a cikin dutse, amma taguwa wa gara kuma cikin dutse, ina alaƙa? Ba alaƙa. Sai ce in na yi an gane su ce kidan mi suka masa, sun gitta mai sharaɗin imani tsakaninsu da Allah. Ya ce shi kenan. Ya roƙi Allah, shi ko Allah fa'alun lima yuridu. Babu abin da ka gagara ta sai wanda bai tashi yi ba. In bai so yi ba bai yi, amma ba abin da bai iya yi. Ya ce taguwa, ya yi sallah, ya roƙi Allah, ya yi raƙoƙi, ya roƙi Allah. Gaban kowa mutanen gari. Kawai dutse ya kama motsi, ya dinga naƙuda. Ba taguwa sun ce ba, sai aka samu su taguwa da ɗa. Ga taguwa. Yanzu me ya rage? Imani. Dan sharaɗi kuka yi da Allah, ba a wasa da Allah. Ba a wasa da Allah. Da haka da ta kewa ga gaba an kai, to kuma magana ta ƙare. Yanzu ko ku yadda ko a tafi lahira, wallahi Allah bai ƙyale ku. Shi Allah zaka wasa da shi? Ka ce mai ya hiddo maka raƙumi cikin dutse ga abin da bai da alaƙa, ya kuma karɓa maka, kuma ka ce ƙarya na, ka ce wai wasa na, sihiri na, kuma ya ƙyale ka? Kai ne Allah kenan, ba shi bawa ne kenan. Ko ba gaba ne? Ana yin wannan sai ta zama jarabawa. Ga muku labari. In taguwan ta zo wurin kiyo, dabbobi irin waɗanga da ba na mutanen gari tsoron ta suka yi. Sai su sheƙa da gudu, sai ta je ta ci, sai ta kiyo wuri mai kyau, har dabbobin sun karame. Suka ce akwai matsala fa. Wala akwai matsala. In ta zo shan ruwa, babu raƙuma da ka zuwa kusa, kowace raƙuma gudu take. Suka ce wannan al'amari fa akwai jarrabawa. Kuma in ta zo shan ruwan gari duk daga shanyewa rana guda, ba mai iya shan ruwa, sai dai ita ko za ta ba ku nono gaba ɗaya gari. To nan ne aka samu wasu mutane suka yi mitin, suka ce wannan taguwan musiba ce, gaskiya mu kawar da ita. Ya za a yi? Qazzar bin Khalaf ya ce a'a, ai kawai a daidai da ta yi ranka ya daɗe, to wallahi ni zan sare ta. Ya ce duk tagu ne na sun rami. Kawai ana magana, wai wannan nufin waya yake yi? A shi. An gane ko? Haka ko aka yi, suka yi mitin. Wallahi yana zuwa ya haɗu da ta, yaɓa mata takobi. Ta warkaɗe. Annabi Salihu bai nan, sun ka daddatsa kowa ya gida ne dahi, an ka dahe ta. Ɗiyar ta sheƙa a guje ta koma inda ta hito, ta yi kuka uku ta shige. Ta ce, yayi duk abin da zai Salihu, zo muna da abin da kan muna alƙawari, ce ai ba sai kun faɗa ba. Kwana, kuka nawa ya aka yi ku ce ta yi kuka, ku ce wallahi kwana uku gare ku. Ku ji daɗi yanzu ku more kwana uku, wallahi mutuwa za ku yi. Kuma wallahi haka aka yi. Allah ya sa Jibril ya yi musu tsatsa, duk sun ka suke. Ƙara suka mutu. Ƙara ce suka mutu. Shine Allah yake cewa, ma amanat qablahum min qaryatin. Ai, ta ƙaryar da suka zo ma irin wannan, da suka zo da irin wannan sharadi, ai ba su yadda ba. Ƙarshe su ma nan suna ta yin halaka su ne ba su sani ba. Inda duk aka yi wagga da sun ka ce al'amari ya ɓace, kun tashi aiki. Wallahi ko ku yadda ko a tada ku aiki, Allah bai ƙyale ku, Allah ba wasa da shi. Yace, afahum yu'minun? To tunda mun ma na baya ba su yadda ba, su ma dan za su imanin ne? Ba za su imani ba. Sai Allah ke cewa, wa ma arsalna qablaka illa rijalan. Ya annabi rahama, wayannan masu ƙaryata ka suna cewa kai ba annabi ba ne, Allah baya aiko dan adam. Ba mu taɓa aikowa ba gabanka illa rijalan, sai mazaje. Ma'ana duk wanda Allah ya aiko da risala ilahiyya, jakadancin Allah, namiji ne, babu mata a ciki. Mahangan shari'a daga nan ta tafi akan mace ba ta alƙalci. A mahangan shari'a daga nan ne ta tafi akan mace ba ta zamowa marji'a, kamar mujtahida wadda za ta ƙure ilimi, na'am, za ta iya zama mujtahida, amma a yi koyi da ita, la, la, la azimu. Dan raunin mace ya yi dubu. Kun gane? Ya yi rauninta ya yi dubu. In an ba ta annabta, akwai aiki, akwai matsala. Aka ce Kafin in zo muku da wannan, bari in ba ku labarin Socrates. Ina ji Socrates. Littafai, marubuci ne, mufakkir. Saboda yawan rubuce-rubuce da nazarurrukan da yake nan gayi, matan shi ta gaba ya bata lokaci, ta ƙone duk abin da ya rubuta a rayuwarsa, ta ƙone shi dan bai bata kula. Duk wahalar da ya rayuwa ta yi ta ilimi, a cikin 'yan mintoci ta ɗaukar ta harka wannan abin. Shi ko ka san sirrin littafi, in ka rubuta shi ya ɓace, wala baka iya maido shi, bai dawowa. A baka iyawa, bai dawowa, sai dai wata magana daban. Ko mi ma ne, duk daga haka suke. Ina duk yanzu waƙa ta zo maka, baka riƙe ta baka, ka kayyade ta ko ka rera ta ko ka rubuta ta, to in ta tafi wallahi ba ta dawowa. Eh, a mahaddaci ita Qur'ani yana iya yanzu ita yana iya a koma mai doshi, amma muna magana ga dan adam ya ɗauki alƙalami ya rubuta wani abu na ilimi ya bace, bai mai doshi, baka iya ka mai doshi wanda yake ƙarya kake wallahi. Harfin bi harfin, harfin bi harfin ba zai yi ba, sai dai kai wani abu kuma mai kama da shi. Wannan labari da ya gare, kuna fahimta? Akwai wani misali da wani ya ba da, ya ce aka ce wai matar shi take ce mishi, tana complain, me yasa mace ba ta zama mushahida? Ya ce akwai dalilin da yasa. To ai dukkan mu ilimin da kake yi mace na yi, da gaske ne tana yi, suna nan da ilimi, sun zama da muƙami, sun san mujtahid ijtihadi ne, amma dai ayi koyi da ita ta zama mujtahid wanda zai ta ba da fatawa, a tana dai makani ɗinta na ilimi. Sai ta dinga tambayan malam dalili, me yasa, me yasa? Ya ce to shikenan, zai bata bayani. Ana nan ana ta tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ran nan kawai sai malam ya zo ya fara yan gyare-gyare gida, ya gina wani ɗan ɗaki. Ta ce wai me za a yi? Ya ƙyale ta. Sai da komi ya yi ready, malam ya ce mata aure zane gobe. Da hiddo littafin mallam gaba ɗaya ta banka musu wuta. Ya ce to ke gani yanzu ke in kin zama mushtahida, ya zaki da kishiyarki? Ga mai ce ni ya zaki da ita? In aka aiko mace ba annaba, ya za ta da kishiyarta? Su dai suna da rauni ne. To saboda haka duk wanda Allah ya aiko da manzanci, ya jama'a, mazaje ne. Mun faɗa muku raunin mace a wani karatun mu baya, ko kun manta? A kun manta yalla lokacin da muka yi magana akan Adam da Hawwa'u, ko inda aka ce wa Hawwa'u ki fita daga aljanna, zaki aifu kina mai jin ci, zaki ɗanɗani zahin mutuwa, ko ba haka ba ne? Zaki ɗanɗani zahin mutuwa wajen aihuwa, zaki yi al'ada da mi dukansu ai daga wannan itanya da ta ci ne. To duk wayannan abubuwa na su aje sallah da sauransu, shi sa Imam yake ce musu nawaqisul iman. Su imanin su tawayayye ne, suna da lokacin suke barin sallah, suna lokacin da ba sa yin azumi, ba dai namiji suke ba. Saboda haka wayannan sai zaman wannan muhimmat da ida sako Allah ya dora ta akan wuyan mazaje ne. Allah bai aiko taba aiko mace ba a matsayin ba annaba, Allah bai yi wannan ba. Da kuma a kotun a shari'ar musulunci ba a sa mace ta zama alƙaliya, ba ta zama alƙaliya. To sai me? Ha? Na'am, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ko na'am, ku tambayi ma'abuta zikiri, ma'abuta ambato, masana, idan ku ba ku sani ba. Su waye ahlul zikir? Iyalan gidan annabta su ne ahlul zikir, waɗanda Allah ya ce mu koma musu ga duk abin da ba mu gane ba. Wasu na cewa ahlul zikir su ne wai Yahudu da Nasara. Yanzu hankali zai ba da a ce Allah ya ce ka ka tambayi Kirista addini, wani abu na addini? In ka tambaye shi, me zai ba da maka? Ba Yahude in ka je ka tambaye shi, shi ko me zai gaya maka? To saboda haka ba waɗannan ne ake magana ba. A'a, ahlul zikir su ne iyalan gidan manzanci, salamu alaihi. Akwai riwaya da aka yi daga Ali bin Ibrahim qala alu Muhammad hum ahlul zikir, a tafsirul Qummi. Iyalan gidan manzan Allah su ne ahlul zikir wanda za mu tambaya addinin mu. Yace summa qala haddathana Muhammad bin Ja'far قال حدثنا عبد الله بن جعفر عن أبي داود سليمان بن سفيان An Salaba an Zurara an Abi Ja'far alayhi salam fi qawlihi fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna min al ma'anuna bizalika. Ya tambayi Imam, suwa ake nufi da wayannan ahlu zikri din, suwaye? Fa qala nahnu wallahi, ya ce da Allah nake rantsuwa, mu Allah ke nufi, ku tambayi mu addinin ku. Fa qult fa antum mas'ulun, ku abin tambaya ne? Qala na'am. Qultu wa nahnu sa'ilun, mu ko mu ne masu tambayan ku? Qala na'am, ya ce eh. Fa qultu, sai nace fa alaina nas'alukum, kenan ya zama muna da dama, wajibi ne mu tambaye ku, mu tambaye ku. Qala na'am, ya ce wa alaikum an tajibu, ku kuma dole ku karɓa. Qala la, ya ce a'a, ba dole mu karɓa ba. Zalika ilaina, mu ansa yana kanmu. Kun san dalili? Mai tambaya yana iya tambayan hujjan Allah ga abin da ba maslaha ɗaya ba, wanda in ya bashi ansa an gama da shi, da sai ki ansawa. Ku bari in ba ku misali. Akwai radda manzali aka cika shi da tambayoyi, ya hau minbari ya ce to shikenan, ku ta tambaya. Kowa na tambaya, sai Abdullahi bin Huzafa yana can nesa ya ce ya manza Allah, man huwa abi, waye babana? Sai annabi ya amsa mishi, bai amsa mai. Dan me? Kun san dalili? Su hujjojin Allah suna da ilmul ansab, ilimin nasaba. Kowane mutum sun san hakikanin shi. In an ce wane dan wane, ko ba dan shi na ba, su sun san ba dan shi ba ne, amma sirrin Allah ne tsakanin su da Allah, ba ruwan su. Sai yanzu gashi ya daga sauti yana ce manzo Allah, man huwa abi? Wannan tambaya maslaha ce gare shi? A amsa mai wannan tambaya maslaha ce gare shi? Sai annabi ya ƙyale shi, bai amsa mishi, bai amsa mishi. Sai ake ce a'a, wannan yana da gare mu, in shi'ina fa'alna, in mun so mu ba da amsa ga abin da ke maslaha, wa in shi'ina tarakna, in muka so mu bar ku. Sun maƙala haza ata'una famnun am amsik aw amsik. Ai Allah cewa wannan kyautan mu ce, baiwan mu ce da muka baku. Kai baiwa sai da kaga dama ka ba wanda kaga dama, ko ka hana wanda kaga dama, daman ka. Haka Allah ya ba duk waɗansu jagorori wannan dama, dan suna da hangen da kai baka da. Ina ba da bayyance ne, suna da hangen da baka da. Saboda in Allah ya sa wani abu hannunsu, su damansu ne su ba wanda suka ga dama, kuma su riƙe daga wanda suka ga dama, ba a zargin su. Da haka wannan ni'ima ce da dama da Allah ya ba su. In jahili ya tambaye su ga abin da yake maslahan addini da kai ne, su faɗa mai. In ka yi wauta, sai su ƙyale ka. Allah bai kama su da laifin wane ya tambaya ba ku bashi ansa ba, Allah bai musu wannan. Yanzu kun gane? Amma waɗanda ake kira da ahlul zikir din su ne me? Iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yahudu da nasara ba. Allah ya samu gane. To sai me? Sai Allah yake cewa wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidin. Ba mu saka annabawa ba suka zama wani jikin da, an gane, bai cin abinci. A ce tun da wani annabi ne bai cin abinci. Billahi alaikum, annabin da bai cin abinci in zo ce ku yi azumi, ba ku tuhumta zai to kuma shi za ku yi. Ha, to kai wani dan baka ci baka sha baka kishirwa baka yunwa, za ka ce mu yi azumi tun da asuba aka ce ayi tsit sai dare, za ku karɓa? To sai zan yadda kuke jin yunwa yake jin yunwa, yadda kuke kishi yake kishi. In yanzu muku da saƙon ana azumi, za ku ce to ba da ce abin da kuke ji yana ji. Jama'a kun fahimce ni? Sai Allah ce ban halicce su suka zama jasada la yaquluna ta'am, ba sa cin abinci, wa ma kanu khalidin, kuma ban halicce zan zama dawwamammu ba, har abada ba sa mutuwa. Domin daga cikin abubuwan da Allah yake yi na jarabawa ga mutum shine ya ba annabawa wasu siffofi irin namu don bin su ya zama jarabawa. Misali, inda duk annabin da Allah zai aiko shine sarkin gari, babban attajirin gari, bai cin tuwo, bai shan ruwa, an gane, bai rashin lahiya, waƙa ja da shi?
Ka faɗa min wanda bai girmama shi, wanda kuma bai yarda da annabi na. Ko yarda zai, sai aka ɓadda shiga. Aka izo wanda wani ma babban gari ya ganin ya yi shi, ya gane a ce wai kai an ka aiko. Dan me? Jarabawa. Haka Allah yake, duk abin da Allah zai dora mana babu mai sauƙi, kowane sa bisa ibtila'i yake dora mana shi, dan in kai ka samu sakamako. Amma dan ka bi sarkin gari, ko ya saba bin wannan sarkin gari, ko mutane da ma ɗabi'a ai suna bin sarakunan su. Mutane a ɗabi'a suna sallama mai kuɗi. To in aka ɗauko attajiri mai mulki aka bashi annabta, bi ne ai yana da sauƙi. Mai kuɗin gari ya bi shi a matsayin aboki ne na bejin wani abu, ko ba gaba ne? Wani sarki gehe ya bi shi, gane yake sarki da sarki ne, ba damuwa. Sai a ɗauko wanda an makiyayi a ce ma sarki bi shi. Anan ne magana take. Kun gane magana? Ana jarabawa take. A nemo makiyayi a ce mai shi je dan Allah sarki bi shi. Nan jarabawa take. To hakan nake sha'aninsa. So daga sai ya ba annabawa waɗansu siffofi, waɗanda waɗannan siffofi ɗin sun yi kama da irin na awaridul bashariya da muke yi, duka suna da su, dan hujja ta tabbata a kanmu, imani ɗin zai saka bi su. Kalas. Ku kalli yadda Allah ya yi ɗaki, yana ɗaki ko bai da ɗaki? Ina yake? Maka. Me yasa masu izgili ke izgili? Ku bar labari, ɗakin nan na Makka da mi aka gina shi? Dutsi ne da ƙunƙaye da laka aka yi shi. To inda a ce maka ɗakin nan bai sama bai ƙasa, in ka zo za ka iske sarkahe cikin iska, ƙarƙashi kana iya kurɗawa, sannan na diamond da almas, kana jina, kuna jina, a ce tsakiyar koganni ko ina ruwa sun zagaye shi, ga fulawoyi, ga tsuntsaye masu kuka mai kyau. Ko ba Amurka ba zai je ba? Ba yana nan ba ma'anan ba Amurka musulmi ba, amma mai aƙida ba Amurka ba zai wanda an gane me zai hana tafi? Wa zai ga dama ɗakin Allah ne? Ba sai aka yi shi a bisa ƙasa wanda na kowa yake bisa ƙasa da ƙunƙaye, kai yalla naka hadda waya ansa, an yi kaza, an yi kaza, ko ba gaba ne? To nan sai me mi sai da imani. An ka zo da shi tsakiyar duwatsu inda adda bala'in zafi, ko ruwan sama ba a yi, an ka aje shi wurin. Allah ce kuma shi an nashi ko kiya kahiri na. Kuna da ita? To duk abin da Allah ke dora mana bisa ibtila'i ke dora mana, dan akwai abin da in an kai maka haka nan, to an ɗauke maka ibtila'i a kansa. Jihadi, inda a ce duk wanda ta yi jihadi tare da shi an mai gaskiya bai mutuwa, to biya matsala, kowa ɗar takobi ne ta yi wurin jihadi. Amma kai ka son Allah, kai annan Allah ya bari a sare ka, kuma shi kaka kare addini ne, ko ba gaba ne? Shi bari kahiri mai bautan gunki ya dace ka, ka shahada ne. To inda kwatta tare da annabi yaƙi ko wani yaƙi na fi sabilillah bai mutuwa, ina jarrabawa take? Ba mu jarrabawa. Jarraba in take shine ba a dawowa, wani ma an kashe ku. Haka Allah yake sha'aninsa. Jama'a, kun fahimce ni da kyau? To sai me? Summa saddaqnahumul wa'ada. Bayan da duk annabawa suka haɗu da irin abun suka haɗu da shi na turjiya da ƙaryatawa da fannadawa da izgili, sai muka gaskanta musu alƙawari. In aka nemi rutsawa da su, sai muka gaskanta musu alƙawari. Fa anjaynahum, muka tseratar da su ga duk yunkurin halakar da suwa. Wa man nasha'u, tare da waɗanda mun kaso, wa ahlakana almusrifina, muka halakar da mabarnata. Lut alaihi salam, haka Allah ya tseratar da shi da ƴaƴa ne mata biyu. Allah ce illa ajuzan fil gabirin, sai dai ita tsohuwar matarsa, Allah ce ta cikin abin halakarwa, ba ta fita. Nuh alaihi salam, Allah ya tseratar da shi da wasu ƴan kaɗan da suka yi imani. Ɗansa yana cikin wanda aka halakar. Ya ce ya bunai irkab ma'ana, ɗana hau jirgi tare da ni. Ya ce bai buƙata. Ya ce sa'awi ilal jabal ya asimni min alma. Baba tafi kawai, wanga abun ban hawa, dan da kamace min ka agaza min ban hawa. Ya ce zan je bisa dutse in fake. Ya ce la asimar yawma min amrillah.
Ce wallahi babu abin da ke kare ka a yau daga al'amarin Allah, duk wanda bai cikin wannan jirgi wallahi sai ya mutu. Haka ko aka yi, Allah ya tseratar da Nuhu da wasu ‘yan kaɗan. An gane? To duk waɗannan annabawan sadda aka ritsa da su, taimakon Allah yakan zo. An gane? Taimakon Allah yakan zo. Allah baya ƙyale bawansa a lokacin da ka ɗauki takalifu ɗin iyar da saƙonsa, to yana tare da kai. Yana tare da kai. Sai in ya so ya girmama ka da shahada, sha'aninsa ne. Komi nashi hikima ne, ba a tambaye shi me yasa aka yi haka Allah, me yasa ka bari aka kashe Annabi Yahaya ya Allah, me yasa ka bari aka kashe Imam Hussein ya Allah, me yasa aka kashe wa aka kashe wasu. Allah ya girmama su, ajalin su in ya zo sai ya ba su shahada. Wasu kuma Allah ya hana maƙiya su cimma burin su akan su, in suka yi yunkuri sai Allah ya tseratar da su. Annabi Ibrahim ya zama alaƙaƙai ga mutanen garinsa, suka hura wuta. Malam, ka kalli abin da zai sa al'umma su yi shawara ƙone ka. Wai nan ba da ƙarami ba ne. Al'umma bayan adam su yi shawarar babbake ka cikin wuta. Magana mina na Ibrahim yayi, ya takura musu a cikin miyaƙi da su ne, aka wurga shi a wuta. Allah ya yi da'awa, ya ba da umarni, ya ce ya naro ke ya wuta kuni barda, ki zamo sanyi. To kuma tunda ya ce sanyi, ai sanyi akwai mai cutarwa. Sai ce wa salamun ala Ibrahim, ki zama kuma aminci, kar ki cutar da shi. Yana fadawa a wuta, aka ga duk wanda an kaɗa mai sun rifce, ga kujera an azamai, ga tebur, ga kawai wata fada. Namaruzu ya ciki ne girgiza shi, ya za mu da wannan yaron? Wata fitina sabuwa. Garin ku ka taɓa wani an kaɗa wuta ba ta bai ƙone ba, to ga guda. In ko Allah ko gaskiya ne, kai Namaruzu bari a wurga kai na an kai Ibrahima, shi mun ga Allah shi ya tsare shi, kai fa taho a gwada. Akwai mai yadda kunin wargi aka wargi. Tun da ana wasan ni ina da Allah, kana da Allah, to ni ka kama ni ka jefa ni wuta, nan Allah ya kare ka. Me ya kamata insafan? Kai ma da ne ka jefa ka, Allah kai kare ka. Sun yadda? Sun sa yadda. Ba su yadda ba. Ashe sun san ƙarya suke. Ina fa za mai jeri mene ne? Lokaci yayi ne? Ashe sun san ƙarya suke yi. To haka Allah yake cewa fa anjaynahum wa man nasha'u, sai muka tseratar da wa'annan annaba da wa'anda muka so. Wa ahlakana al-musrifin, muka halakar da mabarnata. Laqad, lalle ne, anzalna ilaikum kitaban fihi zikrukum afala taqilun. Lalle mun saukar muku da wani littafi wanda cikin shi zikrukum akwai wa'azi, tunatarwa gare ku. Gashi yana tunatar da ku Allah, yana tunatar.